Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Garwashi. A yanzu haka dai, a yadda kuke ji, za ku ji mu ɗauke da wani ƙalubale da mahaifin Ma'u ya fuskanta a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango, inda a yanzu haka ma ita ma Ma'u ta fuskanci ƙalubale wanda bata taɓa tunanin za ta iya shiga wannan ƙalubale ba. Sanin kanku ne cewa mahaifin Ma'u mayen son kuɗi ne kuma mayen abin son duniya ne, inda a yayin da ya tubure cewa sai ya yi sabon aure, inda ya auri Labiba. Turƙashi, abin da ke shirin faruwa, ashe dai dama Labiba tana da cutar ƙanjamau. To dai babu shakka mahaifin Ma'u garin son kwaɗayinsa ya je ya samo cutar ƙanjamau a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango. Idan kuna bibiye da wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango, za ku kalli inda mahaifin Ma'u ya je asibiti domin a mai gwajin tabbacin cewa yana da ƙanjamau dai ko kuma dai ba shi da ita. Abin yayin da ya je asibiti, zuwansa ke da wuya, daga duba shi likita ya ƙara tabbatar mai da cewa fa yana da cutar ƙanjamau. Wannan hali ya yi matuƙar ƙara tunzura mahaifin Ma'u da kuma ƙara sa shi a wani yanayi, ko kuma in ce wani hali. Take a nan babu wani makawa ya yanke jiki ya faɗi domin abubuwan bai masa daɗi ba. Inda a sauran ahalin nasa sun yi matuƙar farin cikin cewa gwanda da Allah ya sa asirinsa ya tonu da wurwuri ba tare da ya shafa musu ba. To a yanzu haka dai Ma'u tana cikin ƙalubale, inda haka ta tabbatar da cewa Yaya Mudan yana son ta 100% kuma ba zai taɓa barin abin da zai cutar da ita ba. Hasali dai Yaya Mudan yana fuskantar ƙalubale daga wajen mahaifiyarsa da kuma wajen matarsa, a yayin da matarsa take muzanta masa kuma take ƙara hura wutar a wajen mahaifiyarsa, ganin cewa babu abin da zai sa ya ƙara aure. Matarsa dai ta yi matuƙar shiga cikin mahaifiyar Yaya Mudan, inda mahaifiyar Yaya Mudan tana matuƙar ji da matar Yaya Mudan. Duk abin da matar Yaya Mudan ta ce to haka fa zai faru. Babu shakka a yanzu dai matar Mudan ta ƙara ɗugunzuma mahaifiyar Yaya Mudan kan cewa kar ta sake ta bari ya ƙara aure a cikin wannan hali da ake ciki. Ma'u ta yi matuƙar shiga damuwa da kuma yanayin da ta tsinci kanta, inda a wajen aiki Ma'u ta ƙara fuskantar wani sabon ƙalubale, inda aka dakatar da ita daga wajen aiki. Shin ina za ta ji da korar da aka yi mata a wajen aiki za ta ji, ko kuma da fasa aurenta da Yaya Mudan ya yi za ta ji, ko kuma da cutar da mahaifinta ya je ya samo ta cutar ƙanjamau? Shin a yanzu haka dai waƴannan tambayoyi su suke ƙara tunzura Ma'u da kuma sa ta cikin ruɗani, da shin ta rasa abubuwan da za ta yi da kuma yanke shawarar da ya kamata ta yi. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Garwashi. Idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, to da ka daure ka danna mana subscribe.